Da'awatul Haq TV, za ku kasance tare da Da'awatul Haq ta hanyar danna ƙararrawa da subscribe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Samun
بسم الله الرحمن الرحيم.
A duk lokacin da ɗora.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq, wanda muke kawo muku wannan shiri mai albarka na gyara kayanka, wanda wannan shine shiri na bakwai a jerin gwanan shirrukan da muke kawa na wannan al'amari na gyara kayanka. Ga wanda suke buƙatar bibiyan mu a wannan tasha tamu a koyaushe, za su iya shiga cikin wannan shafi namu su rubuta Da'awatul Haq, su danna subscribing da ƙararrawa domin mai samun labarin ɗora sabon bidiyo namu duk lokacin da muka ɗora, da kuma sauran ma shirye-shirye wanda muke ɗorawa. Sannan da ƙoƙarin kuma yaɗa wannan al'amari zuwa ga al'umma don yaɗa alkhairi a cikin musulmi baki ɗaya. A cikin al'adar wannan shiri mukan ɗauki wasu abubuwa da suka shafi ibadunmu, musamman ɓangaren sallah, wasu kurakurai da mutane suke gabatarwa, don ƙoƙarin nuna su da fito da su don mu gyara mu yi abin da yake daidai a cikin wannan ibada mai girma. A yau abin da za mu tattauna shine ɓarnar ruwa a lokacin alola. Wannan shi ma yana daga cikin kuskure. Wannan al'ada ce wacce take da yawa daga cikin masu sallah suna aikata wannan al'amari na ɓarnar ruwa lokacin alola. Ba wanda yake kuɓuta daga cikin wannan kuskure sai kaɗan daga cikin mutane. Alhalin haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin alola da muddi guda ɗaya, muddin nabi guda ɗaya, to da shi yake yin alola. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana iyakar yadda ya kamata a yi alola ɗin, kuma ya hana mu akan ɓarna a lokacin da mutum zai alola, ba a waje ɗaya ba, a wajaje da yawa manzo Allah sallallahu alaihi ya yi wannan nuni ɗin da kuma nusar da mutane akan mahimmancin takaita wannan ruwa da kuma hani akan ɓarnar ruwa. To shi yasa za ka ga da yawa mutane akwai kuskure da ake yi a yanzu, sai a zo a kunna famfo ya ta zuba, a ƙure shi, a ƙure shi, wai ana alola. Kafin ka gama alolar botiki nawa ka ɓarnatar, to kaga ai ruwan da yawa. To shi yasa wannan kuskure ne. In ma a famfo ɗin zaka ka buɗe shi kaɗan mana, ko in zaka yi ka buɗe, in ka yi ka kashe. Amma bai kamata a ce an buɗe famfo yana ta zuba ba, yana ta zuba ba. In ma abin da ya fi kamata shine ka iba a buta ko a wani abu, ka koma gefe ka yi mana inda hali. To kaga manzo Allah dai sallallahu alaihi wasallam bundun nabi da shi yake alola, irin abin da ake auna zakafu da kai ɗin nan da shi. In ya tashi wanka kuma yana yin wanka ne da muddin nabi din guda huɗu, sa'i ɗaya kenan. Wata ruwaya kuma yana iya yi ma da guda biyar, muddin nabi guda biyar. Ya zo a cikin hadisin Amr bin Shu'aib daga babansa daga kakansa radiyallahu anhum, yake cewa wani baƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambayarsa akan alula. Sai manzo Allah ya nuna masa cewa ya dinga yin alola so uku uku, ma'ana dukkan gaban alolar ya wanke su so uku. Sannan sai manzo Allah ya ce masa, ya kai wannan bawan Allah, wannan alola da kake gani da na ce maka ayi uku uku, wanda ya ƙara akan uku ukun nan haƙiƙa ya munana, ya ƙetare iyaka, ya yi zalunci.
Wannan hadisi ne hasan wanda Abu Dawud ya fitar da shi da Ibn Majah da kuma Nasa'i da Ibn Khuzaima duk sun fitar da shi. To a cikin wannan hadisi abin da za mu fahimta shine hadisin yana mana tsawa da kuma gargaɗi akan ɓarnar ruwa ba tare da wata fa'ida ba. Amma idan ya zamto akwai wata illa ko wata larura da ta sa har sai an yi amfani da ruwan sosai, to kaga dan an yi amfani da ruwa sosai ba laifi ba ne a wannan lokaci. Kamar misali a ce wani datti ya makale a kafan mutum ko a hannun mutum, akwai datti sosai wanda sai ya yi amfani da ruwa sosai zai fita. To kaga dan yi amfani da ruwa a wannan lokaci ba za a ce ya barna ba. Ko kuma mai najasa ce a jikinsa ko a kafarsa ko a hannunsa ko ɗaya daga cikin gaban alola ɗin wanda ta makale, in yi amfani da ruwa kaɗan ba za ta fita ba, sai ya yi amfani da ruwa mai yawa. To kaga wannan ba za a ce ya yi barna ba, ba laifi a irin wannan lokacin ya wanke gaban alolansa ma fiye da uku kamar yadda malamai suka faɗa. Amma idan ba wata buƙata ba kamar yadda na faɗa ɗin, ba a wuce alola daga wanki uku ukun nan, sai dai biyu ko ɗaiɗai ko ɗaiɗai ka yi alola sau ɗaiɗai ya halatta in dai ko ina ya samu ruwa, ko ka yi sau biyu biyu ko ka yi sau uku uku, to ba a wuce uku, sai dai idan da waccan larurar da muka faɗa. Amma idan ba haka ba, ya kamata a taƙaita akan wanki gaban alola sau uku uku. Wannan shine kuskure na gaba wanda wasu mutane suke afkawa cikinsa na wannan ɓarnar ruwa ba tare da hujja ba, ba tare da kuma buƙatar hakan ba. Kuskure na gaba, a rashin ko karhancin yin magana a lokacin alola. In aka ce makaruh, abin da ba a so. To wasu daga cikin mutane suna zaton cewa zance a lokacin da ake alola makaruhi ne, suna zaton haka. Hamma da wasu daga cikin mutane sukan tafi akan cewa haramun ne in mutum yana alola ya yi magana. Amma abin da yake zahiri, zance a lokacin alola ya halatta, ba laifi ba ne, ba makaruhi ba ne, ba haramun ba ne, domin bai tabbata a cikin sunna ba abin da yake nuna hanin haka. Sannan kuma ba wani abu da ya zo akan haka. Sai dai misali idan akwai wani abu wanda yake na giba ko namima, ma'ana munafunci ko cin naman wani, ko kuma abin da musulunci ya yi hani a faɗa ko a dinga zanta shi, to kaga wannan ma ba ma a alola ba, ai haramun ne dama. To shi yasa malamai suka ce amma in dai zance ne normal wanda yake ba giba a ciki, cin naman wani idan baya nan, ko kuma annamimanci haɗa wani da wani, ko kuma abin da musulunci ya hana, to dan kayi magana ba laifi ba ne. Sai dai idan waɗancan abubuwan ne, to kaga ma ai ba ma a cikin alola ba ma sun haramta, ballantana kuma a ce a cikin alola. To wannan shine abin da wasu suke wannan kuskuren fahimta a wannan ɓangare. Yin magana a lokacin alola ba laifi ba ne, sai dai waɗancan abubuwa da muka faɗa. Akwai abin da ya kamata mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisin da ake kafa hujja da shi akan cewa ai an hana yin magana a lokacin alola. Hadisin Abdurrahman bin Yamani kenan. A hadisin Abdurrahman bin Bailamani radiyallahu anhu yake cewa ra'aitu Usman bin Affan. A cikin hadisin sai yake cewa na ga Usman dan Affan yana zaune akan wani abun zama, kuma sai yake yin alola akan wannan abun zama. Sai wani mutum ya wuce ta wajen Sayyidina Umar, Usman kai bin Affan, ya yi masa sallama, amma Usman dan Affan bai amsa mai wannan sallama din ba har sai da ya gama alolarsa. Da ya gama alola sai ya shiga masallaci, sai ya tsaya a wajen wannan mutumin, ya ce, ya kai wannan bawan Allah, ka sani cewa ɗazu ba abin da ya hana nan amsa maka wannan sallama da kai mun, sai dai dan na kasance na ji hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda zai yi alola ko kuma wanda ya yi alola tun daga farkon alolarsa har ya gama, bai yi magana ba har ya gama alolar, Sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu zuwa ƙarshe addu'ar da ake ta bayan alola. Ya faɗi wannan, to za a gafarta masa tsakaninsa da tsakanin alola ɗin nan guda biyu. To sai aka ce ai wannan hadisin da ake kafa hujja da shi hadisi ne mai rauni, domin akwai Muhammad bin Abdurrahman Bailamani a cikinsa, kuma malamai sun yi ijma'i akan rauninsa wajen hadisi. Bukhari da Abu Hatim suka ce wannan ba ala munkarul hadis ne, hadisinsa munkari ne, baya inganta a kafa hujja da shi, kamar yadda ya zo a cikin Mizanul Itidal. To kaga wannan ala ayi hal hadisin ma da ake magana a kansa hadisi ne wanda yake mai rauni, ba za a kafa hujja da shi ba. Ba wani ingantaccen magana da take hani akan magana a lokacin alula, sai dai in magana ce wacce take musulunci dama ya haramta. Sannan kuskure na gaba wanda wasu masu alula suke aikatawa shine samun wani abu wanda zai shiga tsakanin gabar mutum da ruwan alola. Ma'ana a samu wani abu da zai tsare isar ruwa ga gabar alola wajen wankewa. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure da yawa daga cikin musamman mata suna afkawa cikin wannan kuskure, ta yadda za ka samu wannan matan sun sanya abin da yake wani abu wanda zai shiga tsakanin fatinsu da tsakanin isar wannan ruwa zuwa ga fata ɗin, sai su sanya wani abu na ado wanda zai hana ruwa ya isa cikin wannan fata tasu a lokacin alola. Kamar misali malamai suka ce shine kamar jamfarce da ake sawa a hannu, mata a sa jamfarce a hannu, kaga wannan ai kamar fenti yake, in dai ba a kankare shi ba baya taɓa asalin wannan farcen macen ko fatan. Da kuma abin da yake a wasu abubuwa da za a sa kamar a narka abu dilika da ake da sauransu ko makamancin wannan, a lillika a jikin mace da ado, wanda kuma abin in ya bushe ko an zuba ruwa sai dai ya gangare, ba zai taɓa asalin fatar macen ba. To malamai suka ce wannan yana ɓata alola. Sai dai me, idan ya kasance abin da yake na larura ne, kamar misali bandeji da za a naɗa mutum idan ya karye ko ya ji rauni a wannan guraba ko kuma a wannan gaban alola. To a wannan lokaci a kaga ai darura ce, dan an sanya bandeji ko makamancin wannan, in aka zo alola kaga za a iya kewaye wajen ko a ɗan me a shafi wajen da yake na wannan cuta ɗin, in za a iya alola kenan. In ma ba za a iya alola ba kawai sai a yi taimama. Amma haka kurin mutum ba tare da wani uzuri ba, saboda ado, musamman mata su sanya wasu abubuwa wanda za su hana isar ruwa ga fatar jikinsu, to wannan alola ba ta yi ba, yana ɓata alola, asaliyan ma alola ba ta yi ba. Shi yasa Annawawi yake cewa a cikin Raudatu Ɗalibin, da a ce za a mutum ƙafarsa za ta tsatsage sai ya sanya lalle a cikin wannan ƙafar tasa ko makamancin lalle, to ya wajaba, in ji Imamu Nawawi, ya cire asalin lalle ɗin. Idan ya yi abin da ya saura na wannan launin kalar wannan lalle, ma'ana kalar lallen ta yi saura, to wannan ba zai cutar ba, in ji Imamun Nawawi. Amma asalin lallen sai a cire shi, amma launin da ya sa kafar mutum ta yi ja ko wani waje, wannan baya cutarwa wajen alola, domin in an zuba ruwa ai zai taɓa fatar, iya launi ne kawai. Ko da ya kasance a wannan gurbi ko kuma gaba ta alola ɗin akwai wannan abun na lalle kuma kamancinsa, sai ruwa ya gudana a kai akan wannan gaba ɗin, to wannan alolar bawan Allah ta inganta ko baiwa Allah ɗin. Sai malamai, Imamu Nawawi ya ci gaba da cewa ko da zai kasance a ƙarƙashin fatar ko kuma a ƙarƙashin farcen mutum akwai wata datti wacce za ta hana isar ruwa zuwa ga ƙarƙashin wannan farcen nasa, to sai ya ce alolarsa bata inganta ba a bisa zance mafi inganci.
To kaga ashe musulunci koyaushe abin da yake kira ga mutane shine mu zamto masu tsafta da kuma kiyaye ka'idoji na musulunci. Dukkan wasu abubuwa wanda suka saba ka'ida ta musulunci bai kamata mu ringa amfani da shi ba, musamman mata da mazan ma. Wasu zaka ga ana yin amfani, musamman yanzu zamani da ya zo da abubuwa, za a ce an yi kwalliya, su suna ganin wayewa ne, alhalin kuma ci baya ne, ba wayewa ba ce. Za ga wasu abubuwan ma ba kyau suke musu ba. To don haka dole mu lura duk abin da zai hana isar ruwa zuwa ga fatan mu ta alola, to wannan alola ba ta yi ba. Dole sai ruwa ya taɓa asalin fatar mutum sannan alolarsa ta yi. To da haka yana da kyau mu kiyaye irin waɗannan abubuwa, mu gyara. Daga ƙarshe, saboda duba da lokaci, za mu dakata a nan. Ga wanda dai suke ƙoƙarin sha'awar bibiyan mu a wannan ɓangare, za su iya bibiyan mu a tashan mu ta Da'awatul Haq ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawa a koyaushe domin samun a sababbin bidiyo namu da muke yi da sauran ma shirye-shirye muhimmai da muke gabatarwa. Muna fata Allah ya datar da mu, muna muku fatan alkhairi masoya wannan tasha namu da kuma sauran al'umma baki ɗaya. Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu kurakuran mu kuma ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya datar da mu, Allah ya sa aljanna ce mu kuma mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.